Wakiltar mazaɓar Bandan, kuma ni a council leader na Sulu Local Government.
Leader, yau kun karɓi motoci daga hannun mai girma gwamna. Menene saƙonka ga mai girma gwamna?
Saƙona ga mai girma gwamna shine ina godiya, muna godiya a madadin council namu na Sulu Local Government. Muna godiya ga mai girma gwamna bisa taimako da ya taimake mu ya ba mu mota. Wannan mota ita za ta taimaka mana domin ziyarar mazaɓin nan mu, mu zaƙulo abubuwan da ya zama suka buƙata don mu kawo mu shugabanmu mai girma ciyama kuma ya gudanar da abin da ya kamata. So muna godiya gare shi ƙwarai. Bisa ga jin daɗi mu sa abin da muke ce masa ba. Mun gode mai ƙwarai.
Honorable, wani irin alkawari za ka yi na game da ita wannan mota domin ganin cewa ta samu kyakkyawar kulawa da sauransu?
Alhamdulillahi, ita wannan mota da mai girma gwamna ya bamu, mun zauna da shugabanmu mai girma ciyaman, mun tattauna da shi, kuma wannan mota za mu riƙe ta sosai kamar yadda mai girma ciyaman ya bamu umarni, kuma za mu riƙe wannan mota insha Allah.
Akwai kyakkyawar alaƙa na kansiloli da shi mai girma ciyaman na ƙaramar hukuma?
Ƙwarai, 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 ƙwarai. Shi yasa kun ka iske muna wuri ne ƙwarai. Muna da kyakkyawan alaƙa da shugabanmu mai girma ciyaman na Sulu Goma da Muhammad Lawal Suru, bakin gwargwado. Kun iske muna tare da shi, ya nuna alamu na lalle muna da kyakkyawan alaƙa da shi ƙwarai ga aikin da muke yi tare da shi. Bakin gwargwado abin da muka nema gare shi ya yi mana, kuma muna mai godiya ƙwarai tare da shugaba ne mai girma.